Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya ce maza ki koma gidanki gobe, ki kwantar da hankalinki, ki yi ta addu'a. Allah yana tare da ke. In ma sun yi don cin amana ne, Allah zai saka miki a hankali. Ya jima sosai yana ba ta shawarwari har ta ji sanyi a zuciyarta. Har lokacin ta yarda da Hajji a kan cewa ba za ta auri Ahmad ba ko da za ta mutu. Ta ga gara ta lallaɓa Hajjan ta bar mata mijinta cikin ruwan sanyi. Shawarar da ta tsayar kenan har ta samu damar yin bacci. Ahmad hankalin shi ya gama tashi, da sauri ya bi bayan Kamila, sai dai ba motarta a wajen. Ya ɗauki hanyar gida. Yana zuwa mai gadi ya ce ai ta fita da akwati. Hankalin shi ya kuma tashi, ya rasa tunanin da zai yi, kuma don lissafin shi ya gama ƙarewa. Shin Kamila zai bi Kaduna ko Hajjo? Yana son kiran wayarta sai dai ba shi da wannan ƙarfin gwiwar a yanzu. Waya ya ɗauka ya kira abokin shawarar nashi Abi. Ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya mishi. Sun jima suna magana kafin ya ajiye wayar ya bar gidan zuwa gidan su Hajjo. Yana isa ya sa'a Malam Kabiru na ƙoƙarin shiga gida kenan. Ya mishi sallama, bayan sun gaisa ya ce, "Baba, baba, akwai ɗan matsala ne ƙarami." Gaban Malam Kabiru ya faɗi yana fargabar kar Ahmad ya ce ya fasa auren Hajara. Ya musu ta leƙo ta koma duk fankamar da yake yi yaran shi za su auri masu kuɗi. Allah ya sa ba wani rashin hankalin ta yi maka ba. Ya faɗa a hankali, ba ta min komai ba. Ya saka hannu ya shafa sajen shi ya ce, ashe Hajara ƙawar mai ɗakina ne? Sam ban sani ba sai ɗazun da muka haɗu na gane hakan. Shi ne ita Hajaran ta ce sam ba za ta aure ni ba. Na yi na yi da ita ta ƙi amincewa. Sai ya shiru irin hankalin shi a tashe ɗin nan. Malam Kabiru ya ce asha, su mata ba su da lissafi dai, to me a wajen? Haramun ne? Ai kishiya ‘yar uwa ce sai su ci gaba da ƙawancensu. Hankali kwance ai. In dan wannan ne kar ka ɗaga hankalinka, in dai ni na haife ta dole ta aure ka ko da za ta mutu ne. Ahmad ya ji sanyi a zuciyar shi har ya ayyana cewa duk zan shawo kanku cikin ruwan sanyi. Na san wuyarta a yi auren. Ya ce wa Malam Kabiru, na gode sosai baba. Allah ya ƙara lafiya. Dama akwai wani motar da na siya maka, na ce sai ka dinga aiki da shi. Ka huta da wannan wanda ya gajin. Ido Malam Kabiru ya zaro ya ce ka siya min mota in dinga aiki da shi. Ai kuwa na gode don wannan ba ƙaramin wuya yake bani ba. Insha Allahu zan yi ƙoƙari ba zan maka wasa da balance ba. Ahmad ya ce ai kyauta na siya maka, ba balance za ka dinga kawowa ba. Malam Kabiru ji yake yi kamar ya goya Ahmad don murna, ya dinga jero mishi addu'a. Ya ƙara da cewa in dai Hajjo ne ka aure ta ka gama. Ko bai gobe kake son a ɗaura za a ɗaura. Ahmad ya yi ƙaramin murmushi ya ce shegiya naira. A ƙarƙashin maƙoshin shi a zahiri kuma ya ci gaba da godiya ya ƙara da cewa gobe da ƙarfe 9 na safe sai a same ni a Jamil Motors sai ka ɗauka. Malam Kabiru ya shiga gida da sallama ba wanda ya amsa mishi. Hajjo tana zaune ta tattara ƙafarta ta saka fuskarta a tsakiya tana shishsheƙar kuka a hankali. Kudu kuma zama ta yi dirshan ta ware ƙafafunta sai jijjiga take. Bayan mintuna kaɗan sai ta ce, namiji ko?" Ta ce ikon Allah. A wannan yanayin ya shigo ya tarar da su. Lafiya ina sallama kuna ji na ba wacce ta ga damar amsa mun? Wai me ya faru ne kuke kuka kamar an yi mutuwa? Kudu ta ce zauna ka ji abin al'ajabi malam. Bai yi musu ba ya zauna ya mayar da hankalin shi gare ta. Ta kuma bajewa don ta ji daɗin zayyana mishi labari ta ce malam, ashe yaron nan da ke son Hajjo munafiki ne mai fuska biyu? Me ya yi miki? Ya tambaye ta don ya samu hujja. Ba ya son ya fara mata maganar. Ya fi son ji daga bakinta. Malam, ashe mijin ƙawarta ne shi ne ya yi basaja? Ya zo don tsabagen cin amana wai yana son Hajjo. A tunanin shi ya haɗa su kishi kenan. Kaga ya wargaza yarda da aminci nan gaba. Wani zai ji tsoron aminta da wata. To sai me da mijin ƙawarta ne? Haramun ne a addinance? Ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ne? Ya tambaya irin bai damu ɗin nan ba. Hajjo ta ɗago daga shanyayyun idanunta da sauri ta kalli mahaifin nata. Gabanta na ƙara bugawa da ƙarfi don ta ɗauka in har mahaifin nata ya ji Zai goya mata baya a fasa auren. Sai kuma ta ga ba haka ba ne. Kulu ta ce, Malam, ko ba ka gane me nake nufi ba ne? Mijin ƙawarta fa Kamila fa nake maka magana. Ka dai mata farin sani, bare in ce zan kwatanta maka ita. Shiru ya don jin sunan ƙawar, gaskiya Kamila ba ta cancanci haka ba. Saboda amincin da ke tsakaninsu ga ƙoƙarin da take yi a kansu. Ta yi hidima da kuɗinta, ta yi da ƙarfinta, sai dai tunawa da ya yi da zancen mota. Ya yi ƙarfin hali ya ce, and so? Ko gwaro suka yi suka zo duniya bai haramta ba in dai ba ciki ɗaya suka fito ba. Hajjatu hawayen idonta ya kafe ta ce, Abba, don Allah ka yi min aikin gafara. Gaskiya ba zan iya auren mijin Kamila ba, duniya za ta zage mu har da kai. Ya ce, to sai me? Ai duniya kullum a cikin zagin mutane suke. Ko ka yi abin zagin ko ba ka yi ba. Duk abin da za ku yi ku dinga duba fuskar addini ba al'ada ba. Kulu ta ce, Malam, wallahi ba ka isa ba. Ka ga in ka ga Hajara ta auri mijin Kamila ka tabbatar ba na numfashi ne. In har ina duniyar nan ba yanda za a yi ta aure shi, ko ina za a shiga. Ni ba butul ba ce, ba na manta alheri. Kai dai da ka ci ka share baki sai ka yi ta ƙasƙantar da kanka a kan abin duniya. Hajjo ta ɗan ji sanyi da zancen mahaifiyarta, mayar da kanta cikin ƙafafunta ta yi tana sauke ajiyar zuciya. A hankali, Malam Kabiru ya ce, lallai kuwa ashe yanzu zan tabbatar miki ni ne uban Hajara. Ba ta da wani uban bayan ni a faɗin duniyar nan, duk wani masifar da kike ji da shi zan sauke miki a wannan karon. Uban waye ya ce ta kawo shi? Me yasa ba ta binciki waye shi ba kafin ta kawo shi? Ko ni ne na je na ɗauko shi a ƙasa na kawo mata shi? Aikin banza kawai. Ya ja tsaki ya fice a ɗakin. Kuka sosai Hajjo ta saka ta kamo mahaifiyarta. Kulu ta ce, kwantar da hankalinki. In har ina raye ba za a yi auren nan ba. Ta yi ta kwantar mata da hankali har baccin wahala ya fara kama ta. Aisha ta yi sallama ta shigo wajen Hajjo, ta je ta faɗa jikinta. Ta saka nata kukan. Nan Hajjo ta fara wani sabon, ita ma Kulu na rarrashin su. Washe gari da safe Kamila ta bar Kaduna zuwa gidanta a Jos tare da ƙarfafawar gwiwar mahaifinta. Direba ne zai ja motar, tana kwance a bayan mota duk ta lalace kamar wacce ta yi dogon ciwo. Idonta ya firfito har suka iso bata ce komai ba, kuma ba bacci take ba sai tunani da ya addabi zuciyarta. Queen da Habib sun isa Port Harcourt lafiya, suna zaune a gaban baban Queen. Yana kallon credential ɗin Habib. Not bad, ya ce da shi, ya ƙara da cewa ba matsala. Za ka samu ƙaramin aiki sai ka yi joining Open University. In Allah ya sa ka gama sai a ƙara maka matsayi. Godiya Habib ya dinga jerawa akai-akai yana ɗan jin relief. Rasa Hajjan da ya yi. Ƙarfe 7 a Jamil Motors ta yi wa Malam Kabiru. Sai zaro ido yake yana tunanin ta ina Ahmad zai ɓullo. Ƙarfe 9 kamar yadda ya ce kuwa sai ga shi ya yi fakin a waje. Yana fita Malam Kabiru ya yi wajen shi har da durƙusawa ya ce, Alhaji, an fito lafiya? Abin ya ba wa Ahmad haushi ya ce, ka ji mutane akan abin duniya sai ka ƙasƙantar da kanka. Yau shi Malam Kabirun ke durƙusa mishi har da gaisuwa. Mutumin da yake ƙoƙarin zama surukinka. Ya ja tsakin da bai fito ba. A zahiri kuma ya ce, an tashi lafiya baba? Bai jira amsar shi ba ya shiga. Malam Kabiru ya bi bayan shi har cikin ofis ɗin manaja. Sun zaɓi mota sun yi ciniki, take ya biya su kuɗin. Yana miƙa wa Malam Kabiru key ɗin ya yi wuf ya cafke kamar za a ce an fasa. Har ƙasa ya sunkuya yana godiya. Kulu ta dage cewa ba ta san zancen auren ba, duk 'yan uwa da ta san sun isa da Malam Kabiru ta bi su. Da an mishi zancen ya fitittike ido ya ce ko gawar Hajjo sai an kai gidan Ahmad. Abin ba sauƙi kamar yadda ta ɗauka. Ita ma Hajjo tana threatening ɗin shi a waya ko zai iya fasa, amma ina, ko sauraron ta baya yi, at least ma sai ya daina ɗaga wayarta, ba ta da aikin yi sai kuka. Tun da Kamila ta dawo ba su haɗu da Ahmad ba, kamar wasan ɓuya suke yi, kafin ta tashi a bacci ya fice a gidan. Ba zai dawo ba sai dare in ya tabbatar ta shiga ɗaki. Kamila na yawan kiran Hajjo a waya duk da ba wani gaisuwa ko hira suke ba. Sai dai ta ce, Hajara, zancen alƙawarin da kika min har yanzu ba ki cika ba. Hajjo sai da ta yi ajiyar zuciya ta ce, kar ki damu, insha Allahu. Ba zan taɓa auren mijinki ba, na miki alƙawari, kawai ki saka ni a addu'a.
Ni da Umma muna ta ƙoƙarin hakan kuma akwai sa'a insha Allahu. Sai dai Kamila ta kashe wayar ba ta kuma cewa komai. Hajjo tana cikin tashin hankali over. Dan ta ga alamar babu nasara a tattare da su, duk abin da take tunanin in ta yi za ta ci nasara ta yi. Ba wani ci gaba sai ma abin da ya ƙaru. Ga lokaci sai gaba-gaba yake yi. Biki saura kwana 3 har yanzu dai ba zancen gamsasshiya akan Hajjo da Ahmad. Baban Malam Kabiru da 'yan uwan shi suka kira Malam Kabiru akan aka yi zama a kan bikin, ya fitittike duk maganar da ya fito bakin shi yake gaya musu akan ba wanda ya isa ya hana auren tunda ba addini ne ya ce babu auren ba. In kuma akwai aya akan hakan a kawo, ya yi alƙawarin fasawa in har aka kawo. Kasancewar babu aya jikinsu ya yi sanyi, baban shi ya ce sai dai a ɗaga biki zuwa wata mai zuwa don a shawo kan lamarin. Wannan bai isa ya ƙi ba tunda sun dage, don haka ya amince sai da aka sake date kafin suka watse. Aisha ta kira Imran kan zancen an ɗaga biki, ya ce wallahi in har aka ɗaga biki shi kam ya haƙura. Ya ƙara da cewa tun yaushe muke zaman jiran ta sami miji. Ta samu an saka rana kuma a kanta sai a ce an ɗaga, it is like ba kya considering ɗina. Ba kya kula da ni ko? Kin fi so na akan sister ki, ni kuma ko oho ko gaskiya zan haƙura kawai. Ya kashe wayar shi. Gaskiya zan haƙura kawai. Ya kashe wayar shi. Da ke Aisha ta san rikicin da suka yi akan jiran Hajjan. Sauke wayar ta jiki a sanyaye. Hajjo da ke jin duk abin da ke faruwa ta ce, Aisha, ba zai yi a kaina ku dinga samun matsala da shi ba. Aure lokaci ne, in nawa bai yi ba dole hakan zan yi. Dole haka zan yi ta zaman jira, don haka kawai a yi naku bikin. Aisha ba ta ja ba don ta san Imran da zuciya kuma tana son shi sosai. Da haka aka yanke cewa auren Aisha zai yi a date ɗin da aka fitar. An yi bikin Aisha da Imran sai dai bikin bai yi wani armashi ba. Kamar irin bikin da ba a so haka aka kai ta gidanta a Kaduna. Ba wani nutsuwa a tattare da ita. Hajjo ba ta fita ko'ina daga gida sai gida. Kamila dai ta ji an yi bikin Aisha kaɗai hankalinta ya ɗan tashi. Ta kira Hajjo ta tambaye ta sai dai amsar ya kuma ɗaga mata hankali. Hajjo ta ce har yanzu sun ƙi amincewa. Cewa suka yi a ɗaga zuwa wata mai zuwa, kar ki damu. Insha Allahu komai zai daidaita. Habib ya fara aiki ba laifi, salary ɗin shi ba laifi. Albashin farko ya biya kuɗin sadakin Queen. Aka saka date ɗin aure ba da jimawa ba ya ce sai watan bikin zai je gida ya gaya wa iyayen shi. Sam Ahmad bai so aka ɗage aurensu ba don yana ganin in har aka yi komai zai zama da sauƙi, zai iya shawo kansu su duka. Ga zama ya ƙi daɗi da Kamila, Hajjo ma duk sammakal sai dai ba yanda ya iya. Hajjo neman Habib take ido rufe, ta yi da na sanin ƙin ba shi dama da kuma yaga lambar shi da ya ba ta, har mahaifin shi ta kira. Ta tambayi lambar ya ce ba shi da shi. Inda Allah zai sa ta samu lambar sai ta kira shi ta ba shi haƙuri. Ta san in ya zama nan da a ce akwai mijin da zai aure ta a ƙasa komai zai iya zuwa da sauƙi. Kulu ta buga abin ya gagara, kullum cikin rikici suke da Malam Kabiru. Ba wanda ya san zancen mota a gidan. A bakin titi yake yin fakin in ya dawo. Hajjo sun koma makaranta sai dai ba yanda take, haka zalika Kamila, dukkansu sun ji jiki. Ba dukkaninsu sun ji jiki da damuwa da tunani. Hajjo ce ta fara zuwa ta zauna a seat ɗinsu. Tana zare ido Kamila ta zo don su yi maganar fahimtar juna. Da mamakinta Kamila na zuwa ta wuce ta ba tare da ta kalli inda take ba, ta nemi waje da ɗan nesa ta zauna. Hatta 'yan ajin abin ya ba su mamaki. Take aka fara magana ƙasa-ƙasa ana tashi. Lakcarar Hajjo ta samu Kamila daidai za ta shiga motarta. Ta yi mata sallama, Kamila ta juyo ta zuba mata idanu. Tana tuna good times ɗinsu, ga shi a lokaci kaɗan miji ya wargaza musu duk wannan happy moment ɗin. Kawar da kai ta yi ta rufe hawayen da ya zubo mata. Hajjo ta ce, Kamila, ya kamata mu zauna mu yi magana. Kamila ba ta musa ba, suka samu wuri a inda suka saba zama suka zauna. Hajjo ta ciro Ƙur'ani a jakar ta ce, Kamila, wannan Ƙur'ani ne izu 60 Zan dafa in miki rantsuwa cewa ban san cewa Muhammad shi ne mijinki Ahmad ba. Ko da wasa bai ban wata alama da zan yi tunani a kan shi ba. Ta dafa Ƙur'anin, Kamila ta ƙwace ta ce, kina da hankali kuwa? Ya za ki kama dafa Ƙur'an? Na ce miki ban amince da ke ba ne? Na yarda ba ki san mijina ba ne, wannan ya zama past tense. Abin da nake buƙata yanzu shi ne ki bar min mijina. Hajjo ta share hawayen da ya taru a idonta ta ce, na rantse da Allah na fi ki shiga tashin hankali. Kwata-kwata ban da nutsuwa tun lokacin da na san cewa Muhammad mijinki ne. Ban sake samun nutsuwa ba, haka Ummana. Promise me ba za ki auri Ahmad ba. No matter what, Kamila ta ce da ita yayin da take jin zafi a zuciyarta. Hajjo ta ce, na miki alƙawari ko da zan mutu ba zan auri Ahmad ba. Ta kawo hannu ta kama na Kamila ta ce, friend forever. Kamila ta girgiza kai ta ce, hakan zai tabbata ne idan har kin rabu da mijina. Ta zare hannunta cikin na Hajjo. Dama sun saba in suna good time su kama hannun juna su ce friend forever. Sai ɗaya ta ce forever and ever. Janye hannunta ta yi jiki a sanyaye. Kamila ba ta sake sauraron ta ba, ta tashi ta shiga motar ta fice daga makarantar. Hajjo ta jima sosai a makarantar kafin ta tafi gida. Abin ya ƙara taɓarɓare mata tunda ta isa gida take kuka. Juyin duniya ta ƙi haƙura bare ta ci abinci. Abin ya yi wa Kulu yawa har kuka sai da ta yi kafin Hajjo ta tsagaita da nata. Kulu ta dage hauka tuburan take wa Malam Kabiru, shi kuma yi mata kunnen uwar shegu. Abin ya ba ta mamaki don duk zamanta da shi in har ta tubure duk son shi da abu yakan saduda ya zubar da makaman shi. Wannan karon kuma ya yi biris da ita kamar ana ƙara zuga shi. Ba ta san cewa mota ce ke controlling ɗin shi ba. Shi ya sa ya ƙi a fasa auren kar Ahmad ya ƙwace motar shi. Haka su Hajjo suka ci gaba da zuwa makaranta, zuciyar dukansu babu daɗi saboda rashin shirinsu kaɗan matsala ne, bare kuma da zancen auren nan. Maganar da ke haɗa su guda ɗaya shi ne Kamila ta tambayi Hajjo ya zancen alƙawarin cewa ba za ta auri mijinta ba. Ita kuma sai ta ƙara assuring ɗinta cewa hakan ne da gaske, ba zan taɓa auren shi ba. Kwanakin da aka ƙara na auren sai gabatowa yake yi, ga Hajjo ba wani nasara da ta samu, abin yana ƙara ɗaga mata hankali. Duk ta fita hayyacinta, babu alamar nutsuwa ko ɗaya a wajenta, sai ta yi ta kallon waje ɗaya. Amma tunani take yi a hakan ya zaman auren. Tunani take yi a haka ya zamana auren saura kwana 12. Duk inda Kulu ta san za ta kai ƙarar Malam Kabiru ta je, ba a ɗage ba. Duk inda ta kai sai a ce mata ai bai haramta ba. In kuma akwai aya ko hadisi da ya nuna cewa haram ne, ta kawo, don haka Malam Kabiru ke winning. Kuma yana kafa hujja a kan Ahmad bai san cewa akwai dangantaka tsakaninsu da matar shi ba. Don haka kowa sai ya ce su yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara, sai sun auri miji guda. Kamila har ta yi ƙawaye biyu. Ba musulmai ba ne ƙawayen nata, dama can suna neman hanyar yin close da ita. Ba su samu ba saboda Hajjon, yanzu kuma sai suka cusa kai. Kamila tana cikin buƙatar someone to call, wanda za ta kira shi abokinta, don haka ba wani ja ta amince da ƙawancensu da Ruth da Abigail, sai dai duk yadda suka so jin me ya haɗa su da Kamila ta ƙi faɗa, sai dai ta ce it's something personal. A haka suka haƙura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.